Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata da mun tsaya ne a inda a'a Balki, ki zauna ki ci kawai wannan din sai ki ba malam, yaron malam. Haka Balki ta zauna ta yi bismillah, suka ci gaba da ci suna hira. Ya Umar kuwa kasa haƙuri yayi, yana zaune kamar an tsakure shi ya miƙe ɗakin mamai lokacin ƙarfe 2:30, tana zaune tana ƙirga kuɗin kalwa. Barka mama, kina hutawa ko? Ka bari Umar, ina so na yi aika a siyo min kalwa ce domin tawa ta ƙare kuma ana ga ana nema. Ayya, to Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Amin fa. Dama mama so nake yi zan wuce Bauchi yau, akwai abin da nake so na yi ne. To yanzu ka fasa kaiwa goben kenan? Eh gaskiya mama. To shikenan, ba matsala. Dama ga aikan furera can na haɗa mata, sai ka kai mata ko? To umma, bari shirya tukunna, dama na zo na faɗa miki ne. Miƙewa ya fice ya shiga wanka, kafin ƙarfe 4 ya gama komai ya fito. Har ƙofa mama ta rako shi tana yi mishi fatan alkhairi. Kasuwa ya biya ya samu baba ya mishi sallama, addu'a sosai ya mishi. A bakin hanya ya samu mota, babu ɓata lokaci ya nufo hanyar Bauchi. Yana sauka ya duba agogo, sauri ya ɗale abin hawa domin ya samu ya isa ƙofar makarantar su Balki, domin so yake sa ta a idon shi. Ƙasar bishiya ya tsaya, zuciyar shi sai zumuɗi take daga Balki. Allah ya gani yayi kewarta da yawa. Bai jima da tsayuwa ba aka tashe su. Asiya ya hango tana fitowa, kawai ya ji gaban shi ya faɗi. Kau da kai gefe ya tunowa da tashin hankalin da ke gaban shi. Wai shine zai auri Asiya, shine zai nemi soyayyar wannan yarinyar da bata ganin girman shi. Tana hango shi ta ja wani dogon tsaki, me zan yi da wannan tsiyar? Baki kamar zai taɓo ƙasa ta kama hanyar gida. Balki kuwa tana hango shi da sauri ta ƙaraso. La ya Umar, kai ne? Zuwa ba sanarwa? Murmushi yayi mata, ƙanwata, to ya zan yi? Ina zaune kawai na ji ina buƙatar ganin ki, kawai na hau moto na dawo. Allah sarki ya Umar, sanni da hanya. Hannu ta sa za ta ɗauki buhun da ya ajiye, take dakatar da ita. Haba ƙanwata, ai sai a ce min azzalimi. Ta ina zan bar ki ɗauki wannan kayan mai nauyi? Ni da na zo da ita ni zan ɗau abina. Asiya kuwa tana shiga layin su Buba ya taso da sauri. Asiya, ya kwala mata kira, dafa kai ta yi, o ni kan na shiga uku, wannan wace irin fitina ce? Fuskar shi ɗauke da alaman damuwa ya dube ta. Haba Asiya, me yasa haka? Baki tausayi na, kullun cikin miki magiya nake amma kin iki fahimci halin da nake ciki. Haba Buba, na roƙe ka, na ce maka ina ganin girman ka, ana dole ne? Na ce maka ba zan aure ka ba, ka ƙyale ni don Allah. Wallahi ina da wanda nake so. Asiya, ko kina da wanda kike so, ai babu laifi idan kin amince da buƙatata. Mace ai alluran cikin ruwa ce, mai rabo ka ɗauka. Kika sani ko ni ne mijin? Wani harara ta watso wa Buba da manyan idanuwarta. Gaskiya ka yaudari kanka Buba, har ni kake tunanin zan zamo matarka? Wallahi da na zamo matarka gwara ban yi aure ba. Ka yi haƙuri, na faɗa maka ina ganin girman ka, ka ƙi gani ko Buba? Ina tsoron kar ido na ya rufe na shuka maka rashin mutunci. Wuce sa ta yi ko sake kallon sa bata yi ba. Haba, wannan wace irin fitina ce? An ce ba a son ka, na ce ba na son ka, fi sabilillahi in ba neman zubar da mutunci ba meye haka? Tana zuwa daidai shiga daidai gidan bene ta ga Murja, ƙarasawa ta yi. Murmushi Murja ta yi mata. Asiya, kina nan ashe? Kwana biyu rabona da ke Asiya, tun last time da kika raka ni unguwa. Suru ƙawata sau biyu tana tambaya ta ke. Allah sarki, wallahi Allah ne bai yi da haɗuwar mu da ke ba, ina zuwa makaranta. Don Allah in kun haɗu ki gaishe ta, za ta ji. Yawwa yawwa, za ta yi aure nan da sati 2, zan kawo miki kati har gida in ce za ki ce. Baki washe Asiya ta dube ta, me zai hana ni zuwa kuwa? Allah ya kawo ki. Barki da ya Umar ne suka zo suka wuce. Asiya, ki je ku tafi, na ga mutan gidanku. Haka ne, kowa hanyar shi daban, amma saboda munafurci barin tafi kafin a ce na tsaya da samari ina hira. Sallama ta yawan Murja ta wuce da sauri ta kamo su, amma bata ce musu komai ba ta shige su. Umma tana wanki ta yi sallama, har an tashi? Eh Umma, an tashi. Yaya Umar da Balki ne suka shigo. Iye, mutan Misau ne yau a gidan namu. Lale marhaban. Murmushi ya Umar yayi, ya jira kayan da ya zo da shi. Wallahi Umma ni ne, waje ne ma ya zauna. Wash Allah, kayan nan akwai nauyi, gashi na gaji Umma. Kin san tun daga makarantar su Balki na taho da shi a hannu. Ayya sannu, can ka fara sauka kenan. Eh Umma. To sannan, Allah ya ba da lada. Ya ka baro su yaya Jummai? Kowa lafiya Umma. To Allah shi taimako. Wannan shine aiken da ta bani na kawo miki. Yunƙurin miƙewa zai ɗauko ya buɗe mata. A'a Umar, huta abinka, sai ka ce wani abun gudu. Yanzu ban gama ce min ka gaji. Huta abinka, ni sai gobe ma zan duba. To shikenan Umma, gashi ka zo gidan ban ƙarasa abinci ba, bari in ƙarasa wannan wankin na tuƙa tuwon. La ba komai Umma, ni kan ma a ƙoshe nake. Zan miƙe.
Zan ɗan miƙe ne na fita, idan na dawo bayan sallan isa'i na ci. To shikenan, ba komai. Hira suka ci gaba da yi da Umma sai da ya ji kiran Magrib daga nesa kafin ya ɗau buta. A ƙofar masallacin bakin layi suka haɗu da baba. Ikon Allah, Umar, ka dawo kenan? Wallahi kawu, ɗazu da yamma na je gida baka nan. Ai tun rana na fito, akwai wanda ya ce zai mana hanya a ba mu gona, shine na fito muka je ko za a dace. Yanzu ya ce mu dawo gobe. Kai kawu, me ya haɗa ka da roƙon gona a gari bayan ga gonannaki a gida, babu wanda zai yi maka magana idan ka ce kana so? Kamata yayi kawai ka yi daminarka na banan nan a gida. Umar, to Umar, kana faɗin na yi a gida, masu kula da shi fa? Kawu kenan, me amfanin su baban gida da Kabiru idan ma ba za su yi a gida ba? Idan ma ai ba za su yi ba, ai ga Aliyu ko? Don Allah ka bari, ka daina wahalar da kanka kawu. Ka san har yanzu fa bayan ka bai samu lafiya ba. Haka ne Umar, ba komai, ni ma ina so za ni Misau ɗin ko satin da za mu shiga. Yanzu dai mu shiga sallah. Ko da suka fito daga sallah suna takowa gida, baba bai tambayi Umar game da zancen yaya Jummai ba. Umar din ne ya ɗauko mishi magana. Kawu, sai ka ji maganar da mama ta yi akan Asiya. Ƙwarai Umar, shi yasa na ce ma zan je Misau ɗin domin mu tattauna yadda abin zai kasance. Haka ne kawu, kai ma kana son haɗin kenan? Jiyowa baba ya dube shi, kai baka so kenan? Haba kawu, na isa. Damuwa ta kar ka ce mama ta yi ma garaje saboda mutanen da kuka yi magana da su can ɗan gidan Galadiman nan. Ni kaina abin na raina, amma sawun giwa ce ta tadda na raƙumi. Kaga shikenan, sai mu rungumi ƙaddara. Haka ne kawu, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Har suka iso ƙofar gida babu wanda ya ƙara cewa ufan tsakanin su. Iyalan gidan duka suka samu a tsakar gida sakamakon zafin da ake kodawa. Tabarma Balki ta ɗauko da sauri ta shimfiɗa wa baba. Allah ya miki albarka Balkina. Amin baba. Balki, ɗauko wa yayanku abinci, yana kicin na rufe. Ke kuma Asiya, shiga ɗaki ki ɗauko min abincin malam a kula. Dukansu miƙewa suka yi domin isar da saƙon mahaifiyarsu. Suna tsaka da cin tuwo yaro ya sallama, gaba ɗayan suka amsa. Asiya ta zo a waje, inji Ibrahim abokin Saifu. Shiru dukan suka yi suna jiran su ji me baba zai ce. Ganin babu wanda ya amsa ya ce wa ya Umar, ka je ka ce tana zuwa ko? A yayi Umar ya ce, ka je ka ce tana zuwa ko? Jiyowa yaron ya yi fice a gidan. Sun goyar da kai ta yi tana jiran ta ji baba me zai ce. Shikenan, tunda ka ce haka, ke Asiya tashi ki je, amma kar ki jima fa. To, ta ce tare da miƙewa jiki a sanyaye. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mayafi, tana fitowa ta zuba wa ya Umar wani uban harara. Allah ya so ko kallonta baya yi, haka ta shige ta fita tana zagin shi cikin ranta. A jikin mashin ɗin shi ta same shi ya tokare, da sallama ta isa wajen. Wa alaiki salam amarya, barka. Dan murmushi ta yi, yawa barka, ya hanya? Jiya na ta zuba ido na ce hala ba ku dawo da wuri ba, na ji ka ce Juma'a. Wallahi ko usowan dare na yi, ya jikin naki? Da sauƙi sosai, har makaranta na je ɗazu. Ayya sannan, Allah ya sawaka. Jiya muke waya da Saifu yake faɗa min ko kiran shi baki a ɗagawa a waya. Shi yasa na ce bari in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ina fata dai lafiya, ba wani laifi muka yi ba. Dariya Asiya ta yi, haba laifi, ka san ba fa a san ina da waya a gidan ba. To shi ma ya san da haka, kuma na faɗa ma na yi ciwo, ko fita ba na yi bare na samu mu yi waya. Wallahi shine dalili, ba wai wani abu ba. Ai Saifu akwai amana tsakanin mu. To shikenan, bari in kira na haɗa ku. Waya ya ciro kira namban Saifu. Kai abokina, me kake ina ta kira kana wani jan aji? Ka bari kawai, na gaji ne, yau na ina a makaranta, yanzu shigowa ta gidan kenan. Kiranka ya shigo, ya ake ciki? To normal, gani wajen amarya fa. Kai haba dai, wallahi ashe ta yi ciwo ne, amma gashi za ta faɗi maka da bakinta. Amsar waya yayi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam sarauniya Asiya. Gaskiya na yi fushi, wannan matar ba ta ƙaunar farin cikin mijinta. Sam kin yi nisa da ni ko a jikinki. Ka yi haƙuri Saifu, baka ji Ibrahim ya sanar maka ba? Wallahi ciwo na yi, na fa sha wahala ba kaɗan ba. To shi yasa babu yanda zan yi mai waya, bani da wannan damar. Allah sarki, to Allah ya ƙara miki lafiya. Abubuwa suka yi min yawa, amma idan na samu faraga zaki gani. To shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Amin. Shikenan, bari in bashi wayar, za mu yi magana ta waya ta gobe insha Allahu. Shikenan babe, Allah ya kai mu, a gaida su Umma, nagode. Miƙa masa wayar ta yi wa Ibrahim, abokina shikenan sai aboki shikenan sai mun yi magana.
Duban Asiya yayi, "Matar mu, na cika alƙawari ko?" "Kwarai kuwa, ka kyauta, Allah ya bar zumunci." "Amin ya rabbi." Hannu ya sa cikin basket ɗin mashin ɗin shi, "Amarya, ga kayan marmari na siya miki a Jos ina dawowa." "Lahaba, har da ƙoƙari haka? Kar ki damu, wannan ai karramawa ce, ya zama dole a kaina, amaryar Saifu ce fa." Murmushi Asiya ta yi, "To na gode sosai. Alright, ni zan koma. Allah ya ƙara miki lafiya, sai mun sake waya." "Shikenan, a gaida mutan gidan." "Za su ji. Na fa gode sosai." Wucewa ta yi ta shiga gida, shi ko ya ja mashin ɗin shi. A gaban Umma ta ajiye ledan, ta ɗan rusuna. "Umma, gashi Saifu ya turo shi ya duba jikina, shine ya zo min da wannan." "Ayya, an gode, amma ina ya san baki da lafiya, Asiya? Na ga kamar ba a garin nan yake ba." Shiru Asiya ta yi. "Kin yi shiru ina magana." "Umma, ranar da na fita gidan su Murja kai assignment muka haɗu da Ibrahim ɗin, nake sanar da shi, to ina tsammanin shi ya faɗa mishi." "To ai shikenan, ba matsala. Ke Asiya," cewar baba. "Na'am." "Zo, matso kusa da ni." Miƙewa ta yi ta zauna gefen tabarmar baba. "Yauwa Umar, mun yi magana da Asiya bata nan, don haka zan sake a gabanta. Asiya, kin dai ji abin da muka yanke akan ki ko? Kuma kin zo kin same ni kin ce min babu wata matsala, kin amince, to ga Umar ya dawo. Asiya, ki ji tsoron Allah, ni bani da wata matsala da Umar. Ki ɗauki wannan al'amarin hannu biyu, insha Allahu za ki ga alherin shi. Kuma batun saurayin ki Saifu duk na ji, insha Allahu zan je Misau ɗin kuma zan san me za a yi akai. Umar ɗan uwanki ne, ko babu maganan aure shi abin girmamawa ce a gare ki tunda ya girme ki. Don Allah Asiya, na roƙa ki kar ki bani kunya." "Insha Allah baba, ba komai." "Yauwa Asiya, Allah ya miki albarka." "Amin baba." Miƙewa ta yi za ta shiga ɗaki. "Ki ɗauko mayafi kawai mu yi jam'i tunda dukan mu mun makara sallan isha." "To," ta ce gami da shiga ɗaki. Bayan sun idar da sallah, baba ya shiga ɗaki domin an kawo wuta, ya rage saura su uku. Umma tana kicin tana kasa abin da aka zo wa Asiya da shi. Daurewa Asiya ta yi cikin zuciyarta ta daurewa Asiya ta yi domin cikin zuciyarta kamar wuta ta dubi ya Umar. "Barka da dare ya Umar, da fatan ka iso lafiya." Kanshi yana ƙasa yana lazimi ya ji maganar Asiya. Dan murmushi yayi amma bai ɗago ba. "Alhamdulillah Asiya, ya na same ku?" "Lafiya ƙalau ya Umar." "To masha Allahu." Daga kicin Umma ta kwala wa Balki kira, nan ta miƙe ta bar su. Shiru suka yi, babu wanda ya sake magana wa ɗan uwan shi. Ajiye musu aikan Umma ta yi. "Adda, ke da yaya Umar gashi," inji Umma. "To har da mu ne Umma?" "To an gode," Balki faɗa mata. Asiya kuwa ɗaukar abinta ta yi. "Ni kan na shiga bacci ya Umar." "To shikenan, sai da safe, Allah ya tashe mu." "Amin." Ta shiga ɗaki. Balki tana karɓo nata ta dawo ta zauna. Ɗan hiran makaranta suka yi na sabon aji da suka yi ciki. "Gaskiya ya Umar, wannan chemistry ɗin akwai wahala. Ni anya zan iya ma? Ba zan canja aji ba kuwa?" "A'a Balki, ki yi haƙuri, so nake ki yi makarantar lafiya, ki daure, na san ki da naciya." "Shikenan yaya, zan gwada, amma akwai wahala." "Na sani, kar ki damu, bayan wuya sai daɗi ko?" "Haka ne, to Allah ya ba mu sa'a." Tana gama shan kankana ta miƙe. "Na shiga bacci ya Umar." "Haba Balki, tun yanzu? Yau ba mu yi wani hira fa." "A'a, sai dai na kira ma Adda, ni kan ina jin bacci." Dan ɓata rai yayi. "Je ki baccin ki kawai, sai da safe." Haka ta shiga ɗaki, ba wai don tana so ba, domin ba ta ƙaunan yin nisa da ya Umar. Kawai shawarin su mata ta bi, bata san meye nufin ta na hakan ba. Shi ma yaya Umar ɗin miƙewa ya shiga ɗaki yana ɗan shan fanka, zama ya gefen katifa. Yanzu shikenan Asiya tana so ta shiga tsakaninsa da Balki. Na tabbata Balki ba wani bacci za ta yi ba, kawai ta faɗa ne ba ta son zance da ni ne. Gaskiya wannan haɗin ba ƙaramin sa ni a damuwa zai yi ba. Domin ita na dawo garin nan, amma ta iya yarda mu zauna ko da na awa guda ne mu yi hira. Haka ya ɗan kishingiɗa yana danna wayar shi da tunanin Balki far cikin zuciyar shi. Tana shiga ta samu Asiya ta kwanta. Cire kaya kawai ta yi, ta kashe musu wuta, ta rage fanka. Addu'a ta zauna ta yi a bakin gado, ta tafa ko ina a jikinta da shi. Tana sa a ƙarƙarinta tunanin auren yaya Umar da Asiya ya addabe ta. Ban san haka soyayya take ba ni Balki, wannan wace iriyar jarabawa ce. Allah ka kawo min mafita albarkacin haƙurin da na yi. Ta jima tana tunani kafin ta yi bacci. Asiya kuwa duk motsin Balki tana ji, sai da ta tabbata ta yi bacci kafin ta jawo wayarta a kasan filo. Message ta tura wa Mahmud akan tana so ta ji muryar shi, amma babu hali saboda tana cikin gida. Ta jima tana tsumayen amsa, amma shiru bai turo ba. Hakan ya sa ta haƙura ta kwanta, wataƙila shi ma ya kwanta da wuri ne. Har bacci ya fara ɗaukan ta, maganar matar mafarkin nan ta faɗo mata. Gabanta ne ta ji ya faɗi, ta yi saurin furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Miƙewa ta yi ta shafa addu'a ta kwanta. To me wannan matan take nufi da zancen kar ya kai 24 hours? Allah ka min katanga da duk mai son shiga tsakanina da Mahmud. Alhamdulillah, yau bata yi mafarkin komai ba. Ana shiga sallah Umma ta shigo ta tashe su. Balki ce ta miƙe ba a daɗin rai ba, amma banda Balki ce ta miƙe a daɗin rai, amma banda Asiya. Sai da Umma ta yi da gaske, ido duk nauyin bacci, ta miƙe ta nufi waje ta yi alula. Sai da ta jira Balki ta fito ta nufi waje yin alula. Sai da ta jira Balki ta fito tukun ta shiga. Tana fitowa ta tsuguna za ta yi alula. Tana ɗiban ruwa a hannunta za ta fara alula, idonta ya sauka kan yatsarta. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai rai.